Ana sata al'umma, a ce ba wanda ya zo, ba police ɗin da ya zo, to kaga kenan babu gwamnati. Idan ka ji da hukuma a Najeriya ta zo, to ta zo ta cuce ka ne. Ka faɗi gaskiya, a ce a je a kulle shi, a je a kashe shi. To yanzu ma an wayi gari ana bi, in kaga an fara kashe 'yan siyasa, aka zo aka fara kashe 'yan jarida, aka zo aka fara kashe irina masu kare hakkin bil'adama, aka ce an fara kashe irina, to ka tabbata ka san gwamnati ce take yi. Saboda me? Ita gwamnati, kowace azzalumar gwamnati a duniya, ba abin da ta ƙi kamar a faɗa mata gaskiya. To banda azzalumi ba mai ƙin gaskiya. In kana da gaskiya zaka so gaskiya, zaka so a faɗa maka gaskiya. Kuma hakkin al'umma ne. Kuɗin Najeriya ba kuɗin shugaban ƙasa ba ne, ba kuɗin gwamna ba ne, ba kuɗin sanata ba ne, kuɗin al'ummar Najeriya ne. Saboda haka kuma kai ka nemi ka shugabance su, ka shugabanci kuɗin nan. To idan ya zamana cewar kuɗin ka fito da misali triliyan 10, ka ce a tsaro, duk abin da masu tsaro suke nema Janar Buhari zai ɗauka ya ba su.